Wani malami daga cikin manyan malamai yana ba da ƙissar wata mata da abin da ya faru da ita. Wannan matan ta kasance uwayenta talakawa ne, tana zaune a gidan uwayenta. Wata rana sai ɗiyarta ta yi rashin lafiya, rashin lafiya mai tsanani. Sannan mijin nata ya kasance ɗan kaso ne, baya tare da su. A wannan halin tana a gidan uwayen nata, wannan yarinyar jinjirarta ta yi rashin lafiya mai tsanani. Wannan rashin lafiyar da ta yi, tana ta tashi roƙon Allah, Allah na cewa Allah ka mata ɗauki. Tana sallah, tana raka'o'i guda biyu, tana roƙon Allah. Sannan jikin yarinyar ya yi tsanani har ya yi zafi sosai. Sai ta ɗauki wani abu tana zuba mishi ruwan sanyi ta ɗora mata, iya abin da za ta iya yi kenan. Tana cikin wannan yanayin ta tashi ta yi raka'a biyu tana roƙon Allah. Sai kwatsam aka ga an ƙyanƙyara ƙofa, sai baban nata ya fito. Daman suna tare da baban ne, kuma talakoki ne, ba su da abin hali. Gashi mijinsu yana kaso baya tare da su. Ana buɗe ƙofar sai likita ya shigo da jakarsa ta likitanci ya sallama. Suka karɓi sallama, suka ce faddal ya shigo. Bayan likitan ne ya shigo yake cewa ina yarinyar nan da bata da lafiya, ina jinjiran nan da bata da lafiya? Sai aka nuna masa yarinyan, ya duba ta, yana duba ta sai ya rubuta mata magungunan da za su saya. Ana cikin wannan yanayin sai yana jiran cewa a sallame shi, shi zai koma, ya yi latti, yana gauga zai koma. Sai suke cewa ai ba su da kuɗin da za su biya shi wannan kuɗin duba wannan yarinya, ai ba su da kuɗi. Yake cewa suka tasar da shi cikin wannan tsakiyar dare, cikin duhun daren nan suka tashi, suka tashe shi, suka kira shi, ya zo ya duba ta, kuma su ce ba su da kuɗin da za su biya wannan likita. Suka ce ai su ba su kira shi ba. Ce wallahi ba su kira shi ba, ai asali ma ba su da wayan da za su kira shi ma. Sai ke cewa to wannan lambar ɗakin da aka kira shi ya nuna musu, suka ce ai wannan ba ɗakin su ba ne ba, eh ɗakin da yake sama da su ne. Na san baini ne sama da ƙasa. Suka ce wannan ɗakin da yake sama da su ne. Sai wannan likitan abun ya ba shi mamaki cewa ai Allah subhanahu wataala ne ya fitar da shi cikin wannan tsakiyar dare dan ya zo ya taimaka ma wannan yarinya. Sai ya zamna ya nemi tarihin yadda rayuwarsu yake, sai ya ɗauka ya je ya so maganin da kansa, ya je dama ya rubuta musu magunguna, ya je ya fita ya nemo maganin ya ba yarinya, sannan ya sai musu abincin ci da sha, ya sai musu abin har da za su ajiye. Sannan ya ɗauki kuɗi masu yawa ya ba wannan matar da uwayen nata, har ya ɗauki yauninsu, sannan ya ɗauki yauninsu na rayuwa har lokacin da mijinsu zai fito daga gidan kaso. Sai kwatsam aka ga an ƙyanƙyara ƙofa, sai baban nata ya fito. Daman suna tare da baban ne, kuma talakoki ne, ba su da abin hali. Gashi mijinsu yana kaso baya tare da su. Ana buɗe ƙofar sai likita ya shigo da jakarsa ta likitanci ya sallama. Suka karɓi sallama, suka ce faddal ya shigo. Bayan likitan ne ya shigo yake cewa ina yarinyar nan da bata da lafiya, ina jinjiran nan da bata da lafiya? Sai aka nuna masa yarinyan, ya duba ta, yana duba ta sai ya rubuta mata magungunan da za su saya. Ana cikin wannan yanayin sai yana jiran cewa a sallame shi, shi zai koma, ya yi latti, yana gauga zai koma. Sai suke cewa ai ba su da kuɗin da za su biya shi wannan kuɗin duba wannan yarinya, ai ba su da kuɗi. Yake cewa suka tasar da shi cikin wannan tsakiyar dare, cikin duhun daren nan suka tashi, suka tashe shi, suka kira shi, ya zo ya duba ta, kuma su ce ba su da kuɗin da za su biya wannan likita. Suka ce ai su ba su kira shi ba. Ce wallahi ba su kira shi ba, ai asali ma ba su da wayan da za su kira shi ma. Sai ke cewa to wannan lambar ɗakin da aka kira shi ya nuna musu, suka ce ai wannan ba ɗakin su ba ne ba, eh ɗakin da yake sama da su ne. Na san baini ne sama da ƙasa. Suka ce wannan ɗakin da yake sama da su ne. Sai wannan likitan abun ya ba shi mamaki sosai. Sai ke cewa wallahi wannan Allah subhanahu wataala shi ne ya fitar da shi don ya zo ya taimaka ma wannan.